Masu kallon mu, barkamu da haka. To, na tabbata an bibiyi bayanai da aka ji a report ɗinmu kashi na biyu, inda Ibro for All ya yi jawabansa. To, za mu tafi ne kai tsaye da bayanan da ainihin shi ɗan yayi, wanda yake shine wakilin waɗanda suke tuhuman su wa'ancan na farko kenan akan ba su gane wannan tafiya ba. Akwai bayanai da shi ɗan gai wanda yake kamar shimfiɗa ne, to ba ma buƙatar shi a nan saboda kamar maimaici ne akan wasu abubuwa da aka riga aka sani. To kuma za mu yi saving time, mu yi saving data ɗinmu, za mu tafi ne tsakiyar maganan shi da ake zargin shi da haɗa husuma da kuma bayanai da ya yi domin ya kare kansa da kuma tambayan da kuka tura su su yi ma ainihin shi ciyaman. Wannan shine za mu tafi kai tsaye ku ji gare ku.
A matsayina na wakilin al'umma, na wakilin Kano, na wakilin jihata, 'yan jihata ba su taɓa jin wata fitacciyar magana da na fito na yi ba sai wannan minti 20 da na saki, sai kuma minti 5 bayan dawowar Malam Sa'idu na minti 5 da sekon 9. Na fito na yi magana saboda ni ba su ji na ce komai ba. Kuma dalilin da ya sa muke ganin cewa babu kuɗi saboda an ki fitowa a yi mana bayanin ya kuɗin ya aka yi da kuɗin.
Shi wancan list ɗin da Badiya ta turo maka, kai da ka karanta, zuciyanka ya raya maka cewa daga gurin ciyaman ɗin ne? Kuma ina ta samo shi, ka tambaye ta?
Ta gaya mana a official group ɗinsu, inda suke sakin group ɗinsu na kwamitin su, head committee, a nan ta ɗauko shi.
Ita tana ciki?
Ai tana raye ai, kuma za a iya tambaye ta, za a iya tutse ta. Ai abinda ai wanda ya bada hujja idan yana na ai ba musu ko ai har yawan magana shi ba samar baki ba. Ka gani, ai duk wanda abin da kawo sai ka ce wani ne ya baka. Ka gani, duk wanda ya baka yawa in ya ce gashi, kaga ai wannan zai nuna cewa a nan muka ga ai wani an ce an bashi kuɗi. Ai kaga in ba ga an ce a rubuta sunan wani an ce an bashi kaza ba, za ka ce an ba wani ne? Mahaukata ne mu.
A cikin list akwai kuɗin biza?
A cikin list nan ban tsaya na karanto maka haccan ƙarshe ba. Amma nan sama na nuna maka kawai.
Wannan samfuri ne gwada.
Da haka wannan wani abu ne daga ciki da aka ce an yi spend. Ai gashi mun yana zaune, in ma shi yayi zai karyata ta, in ko ba in ma ba shi, in ma shi ne kuma zai gaskata ta. Ta haka to dalilin wannan yasa zuciyar mu ma ta fara kaduwa akan abin da ake faɗa, saboda ba mu da gamsiyar hujjar da za mu ce yes, guarantee wannan Malam Sa'id bataye, guarantee Malam Sa'id yayi. Amma kowa ya sani ni ban taba ƙarya ta faɗan Malam Sa'id ba. In kuma akwai inda na faɗa, mutum ya fito ya ce ga inda na ce Malam Sa'id yayi, in dai akwai, in dai akwai. Kuma tun da wannan abin ya faru, in dai akwai wanda na kira shi dan haddasa husuma tsakankanin wannan kwamiti din, idan bai fito ya tona min asiri ba, Allah ya isa. Kowaye in dai bai kawo muryata inda na je ne magana da wani dan na haɗa husuma tsakanin mutane ba, wallahi in dai bai tona min asiri ba, Allah ya isa. Na kira mutane da yawa wanda na dogon waya da shi ne acting chairman da aka bashi. Waya ta farko da muka yi da shi, na ce masa to an bashi mukami, abin da ya kamata ya auditing. Har yanzu ciyamomi abin da suke zargi, nawa aka tara, nawa aka kashe, nawa ne ragowa. In ce masa ya bibi financial secretary, tunda shine aikinsa, Lukman Bakari kenan, ko abin da ya kamata da Malam Anas Aliyu Dan Taro. Mun yi dogon waya da shi sosai akan haka. Sannan sai waya ta biyu wanda shi sakatare na wannan kamfani ma ya kira ni akan ta, mun yi magana. In ce masa yes, yanzu wannan turka-turkar da ake yi.
Waya sakatare?
Sakatare Abdurrahman Ibrahim. In ce masa wannan turka-turkar da ake yi, cancan kamata ya yi kwamiti a tashi a je gidan Malam Sa'id Shika. Idan aka je gidansa aka ga iyalansa, za a tabbatar da abin da ake tunani, tunda al'umma sun rabu biyu, akwai masu zargin cewa ɓuya, akwai masu zargin cewa a'a, bataye kamar yadda aka faɗa. Na gaya masa, na ce za a iya samun Baban Khalid daga cikin Central Working Committee. Sannan na ce masa shi ma dole sai ya shiga ciki. Sannan na ce masa head committee, na ce masa a ɗau Hajiya Badiya. Sai na ce masa abin da ya sa ban ce a ɗauka Biro da sakatare ban ce saboda ana ganin su ne matsala. Wannan tabbas na faɗa faɗe ta. In ce to wanda ake ganin matsala ne kuma, to idan bai kamata a sa shi a cikin abin mutum da ana ganin shi ne matsala.
Ma'ana a je a yi binciken ba tare sun sani.
Eh, a je a yi bincike. Ce tunda ana ganin su ne matsala, in ce to sai a ajiye su a gefe. Wannan kuma shine adalci. Sai ajiye su a gefe, sai a je a yi bincike. Na ce idan aka bincika aka tabbatar da abin da ake zargin su da shi, ga suna suna zaune, to sai a buƙaci ko dai su da kamfani file ɗin shi, su su haƙura tunda ana ganin su matsala ne. Wadda wannan haka shari'a take yi. Sai na Umar, Allah ya kara masa yarda, idan ya tura ka gwamna aka kamar korafi a kanka, yakan ajiye ka ne ya tura wani.
Idan ya tura wani aka yi bincike aka gane kana da gaskiya, wallahi baya mai da kai. Ga Malam Sa'idu nan yana zaune, shi ɗalibin ilimi ne, ya san me nake magana akai. Ko kuma shi sahabin da aka sauke ma ya ce ba zai koma ba gaba ɗaya, shi ya haƙura da shugabancin tunda al'umma suna zargin sa. In ce to tunda ana zargin su, ana ganin su matsala ne, ka ajiye, sai ka haƙura ka ajiye. Wannan na gaya Malam Anas Ali Dan Tarau, in ce masa haka, in ce in kuma ba za su haƙura su ajiye ba, in ce to sai a watsi a wata tafiya, ko da initiating din wata za a yi daban sai a yi. Wannan tabbas magana ta ce, na faɗe ta. To kaga wannan me abin laifi ciki? Na ce a yi bincike. Duk abin da na faɗa sai na ce a yi bincike. Idan an tabbatar da gaskiya, to sai a san matakin da za a ɗauka. Idan kuma abin da aka tarar haka yake, sai a ɗau mataki. Wannan ita ce magana. In kuma akwai saɓanin abin da na faɗa wannan, to mutum zai iya zuwa, ai duniya tana ji, kuma duniya tana kallon mu, kuma ubangijin da ya halicce mu yana kallon mu. Amma ni dai kamar yadda na faɗa, in dai na kira wani mutum bayan ɓatan Malam Sa'idu Shika, mun yi wata magana da shi sabanin abin da na faɗa a yanzu ko makamancinsa, to mutum yana da dama ya zo ya yaɗa wa mutane su ji kuma ga abin da na faɗa. Gashi nan a minti 20 da sakan 55 da na yi a ƙarshen magana ta, nace tabbas muna zargi, gashi gashi ga abin da na faɗa. Na ce a je a bincike, idan an tabbatar da abin da ake zargi za a ɗau mataki. In kuma ba haka bane, wallahi alhamdu, wallahi wallahi har ga Allah, fata na bayan dawowar malam gashi nan, ba wai don mutane su yarda ba, ba na fatan a ce wai abin da ya faru da shi ba gaskiya bane, don kubutarsa, don mutuncin sai tsira a gurin mutane, don mutuncin sai tsira a gurin mutane. Saboda samun abin ba haka ba, to zai iya jawowa mutuncin sa ya zube gurin mutane. Kuma yadda ba na so mutunci na ya zube, ban so mutuncin sa ya zube ba. Idan gashi nan kuma yana zaune, shine shaida. Bayan tafiyan kafin wannan abin ya faru da shi, sau nawa in kira shi in matsala ta taso, in kira shi personally in ce, "Malam Sa'idu, ajiye maganar kai shugaban kamfani na ne, na zo mai magana ne face to face a matsayinka na ɗalibin ilimi kuma wanda yake ɗalibin addini, mu yi magana da shi na ba shi shawarwari. Idan ƙarya ne, ga Malam Sa'idu yana zaune." In bana kiransa akan wannan matsala, in abu ya taso na wani abu na kamfani.
Akan zarge-zargen da mutane suke yi.
Tun kafin wannan. In wani abu ya taso, in kira shi mai shawara da shi a matsayinsa wanda da muna mutunci da shi, kuma sai harkar kamfani ta shigo. In bana kiransa muna magana da shi ta shawara, gashi nan yana zaune, zai karyata ni. To kuma kaga wannan abubuwa suka faru, mun yarda da shi mu ma. To amma saboda mu da hujjar da za mu gamsar da abin da aka faru, dole zuciyar mu ta fara sake sake, duba da cewa mu yan adam ne. Da haka to saboda wannan abin da muka zo ji dama still now.
Za ka yi mishi tambaya?
To.
Yanzu ni tambayar da nake so maka, ranka daɗe, kai ka zo nan ka wakilci al'ummanka ne.
Eh.
Akwai tambayoyi da yake zuciyanka. Ni a fahimta na, abu mai muhimmanci a nan, an zo ne a wanke kai waɗanda ake zargin su, su wanke kansu. Akwai abin da al'ummanka suke tambayan ka da kai baka da amsan shi. To ya kamata ka gabatar da waɗannan tambayoyin, su su baka amsan shi.
Ai ba ga magana ba.
Yawa, saboda a samu ayi abu a gurguje ne.
Eh, dalilin da yasa
Eh, saboda lokaci na
Amma ya haƙuri, ina da ɗan tambaya, sorry.
Ayya.
Ah, sorry.
A to ai ka kai bridging ɗin ƙa'idan abin nan ɗin ka bari.
Dalilin da yasa maka matsa, wallahi akwai mata da yawa, kuma kowa ya san halin mace anan, musamman su da suna da aure. Mata suna yada magana, suna korafi a groups, suna sakowa su yaushe wannan tafiya za ta yi kuwa ko kaza kaza da sauransu. Mun san sau nawa zaka shiga group kai ta bayani, kai ta bayani, ai haƙuri ba. Ka zo ka dinga faɗa ma visa an yi processing, sauran kwana kaza za a yi kaza, za a yi kaza, zaka je kai ta faɗa. Ka gaji da yin bayani kuma baka da potential a ba ƙasa wanda zaka nuna musu, baka da shi, baka da hujja. Dan haka yanzu ni tambaya ta shine, ni abin da nake nema yanzu ni akan kai.
Okay, kai personal tambaye, okay.
Eh, da kuma al'ummar, cewa nawa aka tara, sannan nawa aka spend, nawa ne ragowa a ƙasa. Wannan kuma haƙƙinmu ne mu tambaya, kuma haƙƙi ne
Yanzu wa kake so an samu wannan tambaya?
Chairman.
Shikenan.
Chairman nake so ya amsa mana.
Sorry, amma da Allah ni ma na da
Chairman nake so ya amsa mana. Nawa aka tara, sannan nawa aka spending, sannan nawa ne a ƙasa. Wannan kowane pioneer yana da haƙƙi a gaya mar, wallahi yana da haƙƙi a gaya masa.
Shikenan.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji ɗan gaya ya yi ma mai girma ciyaman Shika tambaya. To a wannan ɗaki akwai al'umma da dama wayanda suke ba sa cikin ƙungiyanku, to amma kuma dattijai ne kuma masana ne akan harkan, kuma sun ba da shawarwari, musamman wani injiniya Abubakar wanda ke lecturer ne a nan Kaduna Polytechnic, wanda yake domin shi kwata-kwata ma ya ba da shawara tsakani da Allah kada a sa wannan tattaunawa da aka yi. To amma idan ba a sa ba, husuman da zai biyo baya ya fi abin da ake ciki da, saboda al'umma da dama za su, na farko dai za a zargi Salinga TV Pi da kila bin ɓangare ɗaya. To shi yasa muka ce a yi haƙuri mu sa iya abin da muka ga za mu iya sawa. Wannan kuma abin da kuka jin iya abin da za mu iya sawa ɗin kenan bisa adalci. To amma an ba shi ciyaman uzuri, wanda yake duka ɓangare guda biyun sun ba shi uzuri, a bari Ya yi welcome back ɗin layinsa, ya samu lafiya, sannan ya fito ya yi ma mutane bayani. Duk tambayoyin da aka yi, amsanshin yana ainihin gurin ciyaman. Zai yi bayanin iya abin da ya sani. Saboda haka mabiya su ji, wanda ya gamsu ya gamsu, wanda bai gamsu ba shi kenan, kuma sai abin da ya biyo baya. Wannan shine inda muka tsaya da ainihin wannan abin da muka je Zaria muka jiyo kuma muka kawo muku. To muna fata Allah ya shigo lamarin, kuma shi chairman Allah ya bashi lafiya har kai ga lokacin da zai fito ya yi ma mutane bayani nawa aka tara, me aka yi da kuɗin, sannan kuma nawa ya rage, ina aka dusa. Assalamu alaikum.